A mafarkin nasa sai ya ga wata sarƙa ta fito daga sasanninsa, ta yi sama, ta yi sama, ta yi sama. Sai ya ga ta zama itaciya, ita wannan sarƙar. Sai ya ga reshenta guda ɗaya ya yi mafaɗar rana, reshenta guda ɗaya ya yi mahudar rana. Sai ya ga ahalin gabas da ahalin yamma an zo ƙasan wannan inuwa ana shan inuwarta. Yana farkawa ya samu mahaifinsa Abdulmutallib ya ce, ya baba kaji kaji, ya ce to ishiru da bakinka. Ya riƙe hannunsa ba inda suka tsaya sai wajen Rahibu Bahira, malami ne na Yahudawa. Ya ce karanta man mafarkin da kai. Ya ce kaji kaji, na mafarki na ga sarƙa ta fito daga sasanni na ta sama ta zama itaciya, reshen ta ɗaya gabas ɗaya yamma, ahalin gabas da yamma sun zo suna shan inuwa. Sai ya ce to ba kai ba ne ba, ɗanka ne, zai annabi ne na ƙarshen zamani. Tun da Allah yake ƙagar annabi bai irin wannan ɗan ba, daga jikinka zai fita. Amma wannan magana ka ja baki kai shiru, kada ka gaya kowa. Sai dai Abdullahi ya ja bakinsa ya shiru. Haka fa, sai dai Abdullahi yana tafiya, kawai sai ya ji dutse, ya ce, Assalamu alaika ya nabiyullah. Annabin da ke jikinsa yake gaisarwa. Yanzu dan Allah ga malama nan, duk sanda na zo nan aka yi karatu, sai ta ce mahaifina Allah ya ji kansa, mahaifiyata Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya sa ta gaba, daɗi nake ji. Ni ma fa kenan, duk sanda aka yi ku shaida ne, sai ta yi wa mahaifana addu'a, a raina ina jin daɗi, saboda ni ɗan halaka ne, na haifu. To yaya kuma iyayen Annabi Muhammadu? Shi idan ka faɗi kalma mara daɗi shi yaya zai ji? Misali fadan Allah. To, Allah ya ƙara annabi daraja. Yanzu dan Allah, Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki annabin da babu shi da kamar annabin. Allah ya sanya a tsatsan an Sayyidi Abdullahi, kuma a ce Sayyidi Abdullahi baya aljannar Allah. Ya zauna a cikin Sayyida Amina wata 9 yana manna a cikinta, amma kuma ta haife shi kuma ta tafi ba aljanna ba. Wannan kai a hankali ma in ka auna kai, ai ka ce dan Allah wannan karatu a sake shi. Ai ko malami ne ya biya ma a makaranta, ka ce akar makallahu da Allah wannan a dan sake mun bayani ban gane ba. To kai yanzu malam da ka biya karatu kai naka iyayen suna ina? Kai baka san ma takameme naka iyayen suna ko ina ba, sai na annabi zaka dinga hararo suna wani waje. Allah subhanahu wa mu nan ai al'umar annabi ne. Haka ne ko baka ba? Allah cewa yayi wa ma kunna nu'azzibina hatta nab'as rasula. Allah ya ce ba za mu azabtar da wata al'umma ba har sai mun aiko musu da annabi. To su kuma iyayen annabi, malamai sun ce suna ahalul fatarati. A zamanin su babu annabi, kuma Allah a Alƙur'ani ya ce ba za mu taɓa azabtar da wata al'umma ba sai mun aiko musu annabi. Sannan in muka aiko musu annabi ya gargaɗe su suka ƙi gargaɗuwa, ya wa'azantar da su suka ƙi karɓar wa'azi, Allah sai ya ce to zai halakar da su. Ko ba su zo a ahalil fataratu ba, kai ka ɗaga wa iyayen annabi ƙafa ko dan darajar ɗa. Ai mu nan ma a society mu kai ma ko a wani society, ɗa baya cin arzikin iyayensa, ɗa ya rashin kunya ya fitina ya fitsara, a ce ba dan iyayensa ba, da ka ci kaza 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 amma kaza da kaza. Ya ci arzikin iyayensa shi wannan ɗan. Ko kuma ka ga uba a unguwa ba shi da kirki, ba shi da mu'amala tsakaninsa da maƙota, amma kuma ga wani ɗa a cikin ‘ya'yansa mutumin kirki, yana gaida manya, yana mutuntawa, yana abin arziki. Dalilin ɗan sai a dinga rangwanta wa ubansa, don Allah ba a yi? To sai kuma iyayen annabi ne za a zo a dinga faɗar kalma mara daɗi a kansu? Allah subhanahu wata'ala ya ce, mu al'ummar annabi, wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Allah ya ce, ya annabi Muhammadu, Al'ummarka ba zan azabtar da su ba, mutuƙar kana cikinsu. Yanzu annabi Muhammad wafati, yana Madina, haka ne ko ba haka ba? Ya koma zuwa ga Allah, har yau arzikinsa muke ci, har yanzu albarkacinsa muke ci. Ba dan arzikinsa da muke ci ba, Allah duniyar nan tuni ya halakar da ita. To yanzu dan Allah tsakanin mu fa da annabi shekara wa fada hijirarsa shekara 1400 da kusan 45 ake magana ko da huɗu. Muna cin arzikinsa. To yaya kuma su waɗannan sai dai Abdullahi da sai da Amina da suka ɗauko annabin suka kawo mana, da ya zauna a jikinsu, su bai zama rahama a gare su ba sai mu? Kuma sannan Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Allah ya ce ya annabi Muhammadu na aiko ka ka zama rahama ga talikai baki ɗaya. Amma fa banda sai dai Abdullahi da sai da Amina. Kai ka yadda ni ku ɗin nan annabi ya zama rahama akan mu, kuma kowa an aga ya jama aya zai ce ya gamsu, amma banda sai dai Abdullahi da sai da Amina. Dan Allah wannan a ƙwaƙwalwa zai ɗauku? Ba zai ɗauku ba. To kun ga in annabi Muhammadu ya zama rahama a gare mu, to yaya kuma ga iyayensa? Wannan kenan. Sannan kuma annabi alaihi salatu wassalam da Allah subhanahu ta'ala ya aiko shi, Allah ya ce wa ma arsalaka illa khafatan linnasi bashiran wa nazira. Haka Allah ya ce, wannan fa duk alqur'ani ne fa yake gaya mana. Nan duka mun shiga kunzumin rahamar manzon Allah alayhi salatu wassalam. Amma kuma sai ka ɗauki sayyidi Abdullahi ka fitar da shi, ka ɗau sayyida Amina ka fitar da shi saboda addinin kai ka zo da shi. An gane ai. Annabi alayhi salatu wassalam, albade aljanna ce ake ta wannan ba? To annabi yana raba aljanna kamar kosai ga yara. Ya ba wa sahabbai. Ba ku da alaƙa ta jini da annabi, annabi sai ɗau aljanna ya baka. Ya ba Abubakar, ya ba Umar, ya ba Usman, ya ba Aliyu, Sa'adu, Sa'idu. Duk fa ya tarkata ya ba su aljanna. Gashi nan ma cewa ake ashiratul mubashirin, ba mai musun wannan hadisin. Ba wani malami a duniya da zai fito ya ce hadisin ashiratul mubashirin na ƙarya ne ko ra'ifi ne ko babu wannan. Annabi ai ya ba su aljanna. Bayan su ma wasu ɗaiɗaikun sahabban annabi ya ba su aljanna. Na sha faɗa, ku tittiran dabino, ya yi gunji, ya kuka, annabi ya ce ya ba shi aljanna. Dabino ne fa, itace fa, dutsen Uhudu, ya yi gunji, annabi ya ce kai ma mun baka aljanna, jabalul Uhudu min jibalil janna. Zakanya a daji, ta zaburo a guje ta zo ta yi tirjiya gaban annabi ya ce ke ma ki je an baki aljanna, dabba ce fa. Yanzu dan Allah annabi duk ya ba su aljanna, kuma sai dai Abdullahi da sai da Amina annabi yana kallon su ya ɗauke kansa. Kai wannan ma ai ba daɗin ji. Kuma sai kuma ka zo ka gaya mana shafa'ati yawmal qiyamati, ceto na ran alƙiyama gaskiya ne, mu ce gaskiya ne, annabi zai ceto. Kai ya cece ka da kace wannan maganar, ya ceci iyayenka, amma kuma nasu iyayen, kai haba dan Allah, a fa dinga sanin fa me za a dinga faɗa. To ya kamata a dinga sanin wasu malamai ne za a dinga saurara. Wasu malamai ne za a dinga saurara su ma a karatu. Saboda in aka tsaya, wallahi akwai malamin da in ka bi shi ba inda zai tsaya da kai sai jahannama, na rantse da zatin Allah. Kuma aya da hadisi zai ja ya kai ka wuta. Hadisi, akwai hadisan da fa wallahi kirkira ne babu su. Wani hadisin da suke kafa misali, suke kafa hujja da shi, wani sahabi ne fa wai ya zo wajen annabi, dan wai ne, wai zai ce ya ma'aikin Allah, ina babana yake? Annabi sai ce babanka yana wuta.
To kai kuma ina naka yake? Ku ji fashi ma wasu ya ce, ku ji dan Allah ko a wannan sayyi'ar hadisi ma, waye zai zo ya tambaye waye ce ya ba akin Allah wa ina iyayenka suke? An fahimce ni. To dan haka a wannan nukuda, a wannan gaba, ina so in ja hankalinmu kamar yadda na faɗa a baya. Allah ya ce ku anfusukum wa ahlikum nara. Ku kiyaye kanku, ku tseratar da kanku daga shiga wuta da ahalinku. Allah ya ce kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. An gane ai, kowa abin tambaya ne akan abin da Allah ya bashi kiwo. Ana da ƴaƴa. Ƴaƴan nan in za a kai su makaranta, a kai su makaranta wacce ake koyar da ladabin annabi. Ba wai tsallan karatun re-re-re-re-re ba. Ba shi ne ba. Ka iya karatu re-re-re ka tafi ta ina labari. Ka iya karatu re-re-re babu annabi a ranka ina labari. Daman annabi ya faɗa mana su. Saboda akwai waɗanda aka je yaƙi, da aka je yaƙi aka dawo, annabi sai ya raba ganima. Aka ce wani a bashi kaza, wani a bashi kaza, wani kaza, duk aka gama. Sai wani daga cikin sahabbai, tsinanne, fitinanne, la'ananne, kawai da ya ɗauki tasu ya ce, kai, ai, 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 adalci a cikin wannan raba. Abinda fa ya faɗa, ya fita yana wannan maganar, wai annabi bai mar adalci ba. To yanzu idan annabi bai ma adalci ba a duniya wa zai adalci? Wanda Zaid bin Harisa ta ya ce ina gidan annabi. Tunda nake tare da annabi, ban taɓa ganin annabi ya ɗau tsabga ya daki ma dabba ba. Annabi ya hau kan dabba, jaki ko raƙumi, an gane ai, annabi ya ɗau tsabga ya dake ta don ta sauri, annabi bai taɓa ba. Saboda karamci da adalcin manzon Allah. Amma ya faɗi wannan. Sai da na Umar ya zara takobi ya ce, ya ma'aikin Allah, kawai izini za ka yi min. Annabi ya ce, tsaya Umar. Wannan Allah ya wani hukunci a kansa. Akwai wasu mutane da Allah zai fitar zuwa tashin alkiyama. Idan suka fita, za ka ji suna rera karatun Alƙur'ani, rabɗaban ɗanye a bakinsu. In suna karatun Alƙur'ani kai ka ce su aka saukarwa akan harshensu. Ya Umar, amma fa karatun nan akan harshensu yake, ko maƙogaransu bai je ba. Suna ainun, suna rainun, suna fitar da makarijul wuruf, amma akan harshe yake ko maƙogaro ballantana ya ratsa zuciyarsu. Ya Umar, za ka gansu idan suka tsaya za su yi sallah, suna makalewa, suna mammannewa, suna tsutsukewa. Allah, haka za ka gansu, wai su masu tsoron Allah ya Umar, wallahi in ka kalli sallarsu sai ka rena sallarka ka ce baka iya sallah ba. Amma sallan nan ƙarya suke, ba dan Allah suke wannan sallar ba. Ya Umar, bara in baka siffofinsu, za ka gansu wato ga'iral ainaini masu kurmin ido ne, idansu za ka ga ɗan faɗa ya ja. Sannan za ka gansu samuda masu sanƙo ne, mafiya yawancinsu. Sannan kastin liyatu masu cikagge manya ne. Sannan za ka gansu suna ɗage wando. Ko ban ce dai wani ba dai an dai gane. Allah, wallahi, jira Allah ba su ne suke magana akan iyayen annabi ba, duk ire-irensu ne. Annabi ya ce za ka gansu, idan kai mu'amala da su, za su zambace ka, za su ci amanar ka, za su saba ma alƙawari. Kuma wallahi jiya in kuɗinki ya shiga hannunsu sai dai ke Allah isa. Wannan ɗabi'arsu ce, tun da nake lakca, ba a nan ba ko a nan za ku shaide ni, ban taɓa lakca na yi irin wannan lakcar ba, ban taɓa lakca na kama sunan wani ba, duk inda na je kawai me aka gayyato ni in faɗa, annabi ne annabi zan faɗa, zuciya ta yi fari da ni da kowa a tashi farin ciki in tashi in tafi, ba ruwana da su.
To amma fa yanzu ai an zo wata gaba ce. Ko iyayena ka zo ka taɓa ba zan raga ma ba, in dai na haifu, ba za ka taɓa iyayena in raga ma ba. Yara ma ba haka suke ba, in yaro ya zaki sai ya ce ubanka bai fi ubana ba sai na rama, duk ba haka suke ba? To kuma sai iyaye masu daraja, masu girma, masu martaba, su za a yi wa diren mikiya, a gaya musu kalmomi marasa daɗi. To don Allah, in za a kai ‘ya'ya makaranta, a dinga kai su makaranta wacce aka san daraja da martaba ta manzan Allah. Idan ɗa ne zai alaƙa da wani yaro, ai yara duk suna abokai, haka ne ko ba ka ba? A tabbatar wanda zai abota da shi na annabi ne, in ƙawa ce a tabbatar ƙawar ta annabi ce. Saboda kada a je kin gama tarbiyya a gida kawai ki je wani ya zo ya lalata miki ɗa. Ki gan shi yana makalewa yana sallah kuma nan ba annabi a ransa, akwai matsala. Ya ɗebo bala'i da musifa ya jibgo muku gida. Allah wallahi bala'i da musifa zai. To wai waɗannan musifin da suka tunkaro mu aka rasa ma daga ina suke, aka rasa me makamansu, ba duk ire-iren waɗannan maganganu ba ne ba. Ana taɓa janibin annabi alayhi salatu wassalam. To in dai uwa uwa ce, kuma uwar ta isa ta yi alfahari da ɗanta. Misali, na sha faɗa, duk mu wayi gari ran alƙiyama. Allah subhanahu wata'ala ya ce kowace uwa ta tashi ta yi alfahari da ɗanta. In dai uwa ta haifi ɗa, tana ganin wannan ɗan za ta yi alfahari da shi, ta tashi ta yi alfahari da ɗan. Wa ya fi cancanta? Iyayen annabawa. Misali, Liyusa ta tashi ta ce, ya Ubangiji, ni ce Liyusa, ni na haifi annabi Ibrahimu. Annabi Ibrahim, annabinka ne, manzanka ne, ka riƙe shi khalili badaɗinka. Ya Ubangiji, duk halittaka baki ɗaya, in an ce wane ne abokin Allah za a ce Annabi Ibrahim. Allah bai da aboki amma ya ce Annabi Ibrahim abokinsa ne. An gane ai, ta ce ya Ubangiji ina alfahari da wannan. Yohanasu ta tashi ta ce ya Ubangiji, ni ce Yohanasu, babar Annabi Musa. Annabi Musa shine abokin zancenka. In ya ce ya Ubangiji zaka ce na'am ya Musa, laisa bainaka wa bainahu tarjumanin. Tsakaninka da tsakanin Musa babu tafinta da zaka gaya wa tafintan ya gaya wa Musa, Musa ya gaya masa ya gaya ma. Ina alfahari da wannan, a ce kaf halittar Allah wanda zai ce ya Ubangiji kai tsaye Allah ya amsa masa ɗana ne, ina alfahari. Sai Hajara ta ce, to ya Ubangiji, ina alfahari ni matar annabi, ɗana annabi, ni matar Annabi Ibrahim, na haifi ɗa annabi Ismail. Saratu ta ce, ya Ubangiji, ni ma ina alfahari, ni matar Annabi Ibrahim, na haifi ɗa annabi Ishaqa. Sai da Maryam ta tashi ta ce, ya Ubangiji, ina alfahari, ni ce babar annabi Isa ruhi daga gare ka, ka sanya ni ni da ɗana mu zama aya a duniya. Duk wata uwa ba wata uwa da ta taɓa haifar wani ɗa ba tare da namiji ba, amma ni na zo da ɗa, kuma ɗan nawa ya fi duk mai uba asali. To ya Ubangiji, wannan ɗan nawa da ka kafa aya a duniya da shi, ɗana ne, ina alfahari da wannan. Matan annabawa da iyayen annabawa su dinga tashi, suna alfahari. Asama'u ta tashi ta ce, to ya Ubangiji, ni ‘yar annabi, matar annabi, kuma babar annabi, ni ‘yar annabi Shu'aiba, matar Annabi Musa, sirika ga Annabi Haruna, babar annabi Mansha. Ya Ubangiji, wa zai kai na alfahari? Da Allah wannan ba abin alfahari ba ne ba? Haka za su dinga tashi suna alfahari. Duka su gama, sai da Amina ta tashi ta ce, to ya Ubangiji, ni ce babar annabi Muhammadu. Ku iyaye mata, don munan nan Wace za ta iya tashi a latti alfahari? Matan annabawa da ƴaƴa da iyayen annaba sun tashi sun alfahari, a nan wace ce za ta tashi? In ta tashi zai ta ce, to, ni ma na haifi wani ɗa bawan Allah daidai mutumin kirki. Iya nan za ki tsaya. To, amma sai da Amina in ta tashi ta ce, to, ya Ubangiji, ba dan ɗana ba, da baka riƙi Ibrahimu Khalili ba daɗinka ba, ba dan ɗana ba, da baka yi zance da Musa ɗan Yohanisu ba, ba dan ɗana ba, da baka riƙi Isa ruhi daga gare ka ɗan Maryamu ba, ya Ubangiji, ba dan ɗana ba, da ba kai kaza kai kaza ba. Ke Yohanasu, ɗanki fa Annabi Musa, iya Misra Allah ya aika shi. Ke Asma'u, mahaifinki Annabi Shu'aiba, iya Madayana kawai Allah ya aika shi, wa ila Madayana akahum Shu'aiba. Ko, ke wacce ɗanki fa kaza, ni kuma ya Ubangiji ɗana cewa kai wa ma arsalnaka illa kafatan. Duka ka aika shi. Ku faɗan wani tsibiri ne, ɗan wasu alƙaryu ne. Wani annabin al'ummarsa ba su fi su 10,000 ba. Wani annabin al'ummarsa ba su fi su 500 ba. Wani annabin al'ummarsa ba su fi su 7,000 ba. Wani annabin Annabi Musa ne fa mai mutane 500,000. To, al'ummar annabi ma ko iya Gwammaja, yaya za a lissafa mu? An gane ai, to fa, dan Allah, idan waɗannan mataye sun tashi sun alfahari, in sai da Amina ta tashi, akwai mai ɗaga mata yatsa? To, Annabi Muhammadu ɗan Amina ne, duk abin da kake ji da shi, to dalilin ɗan sai di dalilin ɗan Abdullahi da Amina ka same shi. Shi waɗannan malamai da suka tashi suke waɗannan maganganu, da Allah ba malamai ake ce musu ba? To ba su zama malamai ba sai dalilin ɗan Abdullahi da sai da Amina. Shi ya zo musu da Alƙur'ani. Alƙur'anin nan nasa ne suka karanta har suka yi ilimi. Hadisi suka karanta ake ce musu malamai. To hadisin zancen ɗan Abdullahi da Amina ne. Da za ka zare Alƙur'ani daga cikin iliminsu, ka zare hadisi daga cikin iliminsu, to me kuma suka sani? Fiƙihu daga cikin hadisi aka fitar da shi da aya. Tauhidi yana hadisi yana Ƙur'ani. An gane ai, duk wani ilimi yana Alƙur'ani yana hadisi. Na sha faɗa, ko ilimi ma na zamani na technology yana Alƙur'ani da hadisi. Ilimin philosophy yana Alƙur'ani da hadisi. Ilimin psychology yana Ƙur'ani da hadisi. Duk ilimi ka tarkata yana manna a jikin annabi, a zare Alƙur'ani da hadisi a jikinka. Me kuma za ka fito ka gaya mutane mu saurare ka? Daman ai, daraja Alƙur'anin da ka sani da hadisai ne ake kallon ka da girma da daraja. To, amma ka ɗibi kayan ɗansu, kuma don baka da kunya, kuma ka gaya musu magana? To, lallai a kula a kiyaye. An gane ai, kamar yadda na faɗa, in za a yi alaƙa, ‘ya'ya za su yi alaƙa, saboda nan ne za a ɗauki ɗa, an ga wata makaranta tana karatun ƙur'ani rai, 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 sai a zo a kai ɗa, a ji yaro ƙarami yana karatun ƙur'ani rai, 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 gwanin sha'awa, gaskiya za a so, zuciya da daɗi, ka ji ɗanka ƙarami yana karatun Alƙur'ani. To ba iya Alƙur'anin ba, za a ɗauki wata aƙida sai a cusa masa. In an cusa masa wannan aƙidar, an gurɓata shi. To daga nan fa ya daina ganin annabi da girma da daraja. Mu kuma Allah ya ce mana wa waqiruhu wa azimuhu, mu ji nauyin annabi, sannan a girmama annabi. Na daga jin nauyin annabi da girman annabi ka girmama ma iyayensa. An gane ai. Sannan annabi alaihi salatu wassalam ai yayo tafiya shi da sahabbai. Za a wuce. Annabi ya ce kai sahabbai ku dakata. Nan ne kabarin mahaifiyata sai da Amina.
Dan annabi ya tashi matattu. An gane ai, annabi yana zuwa, ya yi alwala na fula raka'a biyu, ya roƙi Ubangiji, ya Ubangiji, ka raya min mahaifiyata. Sai ga Jibrilu, ya ma'aikin Allah, ka raya ‘ya'yan wasu maballantana naka. Ba haka ba ne ba? Ya raya wasu, nasa ne bai da iko ya raya? Allah ya ce, ka tashe su. Allah ya tashi sai da Amina. Sai da Amina ta tashi, annabi ya riƙe ta ya ce, ya Aminatu, kin ga abin da Allah ya yi wa ɗanki? Ya sanya na annabi, a annabawan ma ya ce babu iri na, ya sanya ni manzo, a manzanninsa ya ce babu kamata, ya ɗaga ni, ya girmama ni, ya fifita ni, ya ce ba kowa ba kamata a halittarsa. Allah ya aiko ni, ya ummi ki yadda da Allah ki yadda ni annabin Allah ne, ta ce ta yadda. Banda irin kalmomin da sai da Ami tun a cikin annabi na fa datse ne fa. Lokacin da tana ɗauke da annabi ta ga mala'ika Jibrilu. In ka ga mala'ika Jibrilu zunubin shekara 80 za a yafe maka. Ita kuma bata shekara 80 ba. Ba haka ba ne ba? Misali kenan. Mala'iku ta dinga gani iri-iri. A wata na farko ta ga annabi Adam. Ya zo ya ce mata yana mata bishara ta cewa ne. A mafarkin nasa sai ya ga wata sarƙa ta fito daga sasanninsa ta yi sama, ta yi sama, ta yi sama. Sai ya ga ta zama itaciya, ita wannan sarƙar. Sai ya ga reshenta guda ɗaya.